Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan zanga-zangan da ake ci gaba da yi musamman a jihar Kano. Duk da ci gaba da zanga-zangan da ake yi a faɗin Najeriya, Muhammad Sanusi na biyu yana karɓan baki inda Aminu Ado Bayero yana samun cikas. Kaninsa ya yi mubaya'a ga Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana kan halin kunci da ake ciki. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya amince da fitar da naira biliyan 2.68 domin samar da wasu manyan ayyuka a faɗin jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya amince da fitar da naira biliyan 2.67 domin samar da wasu manyan ayyuka a faɗin jihar. Majalisar Zantarwa jihar ta amince da fitar da kuɗin bayan zamanta a ranar Talata, inda za a yi wa ayyukan titina da gyaran ma'aikatan gwamnati. Daga cikin ayyukan da gwamnan akwai samawa ma'aikatan sufuri jihar da masu bawa gwamna Abba Kabir Yusuf shawara ofis. A sanarwar da daraktan yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa ana sa ran ayyukan za su farfado da rayuwar jama'a. Wasu manyan ayyuka da za a yi sun hada da sake gina shataletalen gidan gwamnati. Daya daga cikin rusau da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi bayan kama mulki shine shataletalen gidan gwamnati da aka gina a zamanin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan lokacin an amince da fitar da naira miliyan 164,949,693.46 domin sake gina shataletale a gadar Rabi'u Musa Kwankwaso da ke titin gidan sarki. Samarwa ma'aikata sufurin gurbi. Majalisar Zantarwa ta amince da fitar da naira miliyan 268,160,445.84 domin gyara wani sashi na babban ɗakin karatu a jihar. Za a mayar da sashi da za a gyara ma'aikatar sufuri da ofisoshin masu bawa gwamnatin shawara kan al'amura da dama. Ginin cibiyar fasahar zamani. Wani gagarumin aiki da aka ɗauko shine gina cibiyar gwaji da na'ura mai ƙwaƙwalwa da fasahar zamani akan kuɗi naira miliyan 309,784,166.72. Jaridan Tribune ta wallafa cewa ana sa ran cibiyar za ta bunkasa ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da sauƙaƙa jarabawa ta na'ura a Kano. Gyara da titunan Kano. Majalisar ta amince da kashe naira miliyan 77,540,743.19 domin gina kwalabeti, sai miliyan 43,382,210.10 na gyaran titi mai tsawon kilomita 2 daga Riga zuwa Karkari a karamar hukumar Gwarzo. An fitar da naira miliyan 30,579,961.24 domin gyaran wurin kwanan ɗalibai mata a jami'ar Aliko Dangote da ke Udil, sai kuma faɗaɗa titin gyaran asibiti AKTH a kan naira miliyan 275,992,11.92. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi magana kan halin kunci da ake ciki. Dr. Abdullahi Ganduje ya ce wannan hali da ake ciki na lokaci kaɗan ne, komai zai wuce kamar ba a yi ba a Najeriya. Shugaban jam'iyyar APC ya bayyana hakan ne a Abuja yayin tarban tawagar 'yan jam'iyyar APC daga Amurka a sakatariyar ta a Abuja, kamar yadda Punch ta rawaito. Tsohon gwamnan Kano ya ce tare-taren Bola Ahmed Tinubu tabbas za su kawo sauyi nan ba da jimawa ba, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Ganduje ya buƙaci 'yan Najeriya su kara haƙuri, dama idan za a yi gyara dole a samu matsaloli a na wani lokaci. Babu tantama ko a ƙasashe da suka ci gaba sun fuskanci irin wannan matsala, ba abin mamaki ba ne Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Wannan ba shine karon farko ba, idan za ku tuna kowane sauyi na ci gaba dole ne ya zo da ƙalubale. Saboda haka dole ne mutane su sha wahala, amma a gaba kaɗan za a ci moriyar wahalar da ake sha a yanzu, in ji Ganduje. Martanin Ganduje na zuwa ne yayin da matasa suka fantsama a titunan Najeriya domin gudanar da zanga-zanga.
Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan zanga-zanga da ake ci gaba a yi musamman a jihar Kano. Sarkin Kano ya bayyana cewa rashin ɗaukar matakai da ya dace da sakacin jami'an tsaro ne ya janyo rasa rayuka da dukiyoyi. Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da cibiyar NCC, Digital Park da sauran wurare da aka farfasa a jihar. Basaraken ya ce an sanar da jami'an tsaro kan lamarin, amma ba su ɗauki mataki da ya dace ba har aka kaddamar da hare-hare kan dukiyoyin al'umma. Ya ce duk wanda suka yi barna a jihar makiyan Kano ne, kuma daman an riga an shirya hakan, duk wanda ya lura zai gane. Abinda muka faɗa ne, duk mai hannu a wannan lamarin makiyan Kano ne da mutanenta. Abinda muka faɗa ne, duk mai hannu a wannan lamarin makiyan Kano ne da mutanenta. Abinda ya faru a Kano shiryawa aka yi, ana son rusa jihar Kano, amma muna addu'a Allah ya hana su samun nasara. Muna roƙon Ubangiji ya mayar da mafi alheri. Kafin faruwan haka an faɗa wa jami'an tsaro a rubuce madadin kare faruwar haka, amma suka bari aka aikata barnan. Duk mai hannu a ciki zai ga sakamako, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Sarkin daga bisani ya yi addu'a Allah ya ba gwamnati damar dawo da abin da jihar ta rasa, inda ya ce matasa suna buƙatar addu'o'i sosai. Duk da ci gaba da zanga-zanga da ake yi a faɗin Najeriya, Sarki Muhammad Sanusi na biyu na karɓan baki. Wasu daga cikin na hannun daman Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero sun kai ziyarar fadar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. A cikin wani faifin bidiyo da masarautar Kano ta wallafa a shafinta na X, an gano Ahmad Ado Bayero a fadar yayin ziyarar. Cikin bidiyon an ga ɗan uwan Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya kai ziyara domin yin mubaya'a ga sarkin a fadarsa. Ahmed Ado Bayero, wadda shine tsohon shugaban ma'aikatar tuɓaɓɓen sarkin Kano kuma sarkin dawakin tsakiyar gida, ya nuna goyon baya ga Sarki Sanusi na biyu.
Allah taimaki sarki, ranar Talata 23 ga watan 7 da wuce, ƙarfe 3 na dare zuwa ƙarfe 4 haka asuba ta yi. A jefi jefi ana yi, jefi jefi haka, musamman da damuna nan. Allah taimaki sarki.
Hakan na zuwa ne yayin da aka shafe makonni ana rigima sarautan Kano kafin fara zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agustan 2024. Tun bayan tuge Aminu Ado Bayero daga sarautan Kano da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, Sarkin Kano na 15 ya shiga kotu domin kwatar hakkinsa na cin mutunci da zarafi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.